Ya zama ma'ana an riga an yi auren kenan.
نعم، وهذا الذي ينبغي أن يؤول عليه من أمره.
Yawwa, malam ya ji daɗin wannan amsa, wannan wakilan na ƙarshe. Ya ce wa hadha allazi yanbaghi an yu'awwala alayhi, wannan shine abin da ya kamata a dogara a kai, cewa eh, Allah dai ya gane cewa Allah ya zargi shi kamar ya shagaltu da rayuwar duniya.
وقيل حقبها على هربته.
Wani kafin wancan maganar farko cewa a'a, sun nemi auren ta tare. Shi Dawudu ne haɗa ba ala hibbati, ya nemi auren matan bayan Uriya ya riga shi.
وقيل بل أحب بقلبه أن يستشهد.
An ce wannan kuma duk ɗan adam ya san wannan, sai dai illa man rahima ma. Wato wai zuciyarsa da ya ga son matan a zuciyarsa ya kama shi, sai ya ga ba wani hanyar da za a yi a ci ya bar ya auri matan nan. Shi kai da ma dai Uriya ya shahada, ai ya more tun da ne ce mutu ko wani irin mutuwa ba, yadda ma dai ya shahada ya mutu a hanyar Allah ya samu lada. To kaga ai ya fi mishi ko da zama da matar da manya ke so. Sai shi wai a zuciyarsa ne haka ya faru, shi Annabi Dawud alaihi salam.
وحكى سرمقندي أن ذنبه الذي استغفر منهم قوله لأحد خصمين.
To nan wato shi malam alƙaliya a fahimtarsa wai cewa da Allah ya ce fazanna Dawud annama fattannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anaba. Laifin da ya yi, zanna Dawud annama fattannahu, laifin da ya har ta kashi, fastaghfara rabbahu, ya ce Allah ya gafarta mishi, abin ya kai ga haka. A anna zamba wannan istaghfara minhu qawluhu da ya ce li ahad al-asbayn. An gane ko? Wa halataka da ba'ul hasbi iz tasawwaru al-mihrab iz dakhalu ala Dawud fa faza'a minhum qalu la ba'dhum ala ba'd. Eh, kar ka ji tsoro, suna fadawa mala'ika Jibril ne da mala'ika Mika'il. Kaga jikin shi ya bashi, in ba haka ba annabi Allah zai ji tsoron wani mutum? Ai ba wannan mutum. Saboda haka tare nan take sai ya gane istahadu ala Dawuda, suka nan da nan suka fa sai abin da qalu la ta asma'i. Eh, rigima magana ne kawo mun kawo ƙara ne sai yake mana hukunci wa ke da gaskiya. To a nan wai laifin da ya har Allah ya sa ya ce fastaghfara rabbahu qawluhu li ahad al-khasmayn. Su mutum biyun nan da suka shigo, kaga inda za ka gane wato malaiku, wato Qur'ani sai a ce wa halattaka da ba'ul hasbi istasawwaru al-mihrab, bai ce istasawwara al-mihrab.
بقول
Kuma mutum biyu ne, don a ƙarshe sun faɗa suka ce hasbani, mu mutane ne masu rigima guda biyu. Me yasa bai ce istasawwara al-mihrab, ya ce istasawwaru al-mihrab? Saboda mala'ika, kowane mala'ika na balle irinsu, kai ba ma mala'ika ba, ni nan Ibrahim, kai nan Tanko, kai nan Mati, kowa na da mala'iku ko? Ko ba haka ba? Ba aka haɗa ka da mala'iku, kun tashi kuna tasbiya ko kun zama jami'i? Kuna tasbiya ko kuna jami'i? Ba kun zama jami'i ba? Ai an wuce ko? An wuce magana tasbiya, an kai jami'i. To saboda haka sai ya ce istasawwaru al-mihraba, lokacin da suka shiga mihrab, wato suka shiga wurin da yake ibada. To a nan kaga kuma mutum biyu daga sun faɗa hasbani, sun fito da abin. To saboda haka ya nuna eh lalle mala'iku ne. Wai wannan shigowar da suka ce kawai da ya ce laqad zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'ajihi, ai bai maka adalci ba. Eh, sharu ga Allah. Ai bai maka adalci ba da ya ce sai ka bashi na'ajatika ila ni'ajihi, ka bashi naka abin dabbar wato tare da nashi, sake ka ya haɗa da nashi, ai bai maka adalci ba. To a nan wai wannan shine laifin Annabi Dawudu alaihi salam, wanda har shi ya kai shi ga neman gafara, ba wai cewa yanzu ya gane ai shi ne ya ba da Uriya ya ba da mata, to ya gane ashe zalunci, to shi ya kai shi neman gafara.
لقد ظلم، نعم، لقد ظلمك.
Eh, ya zalunce ka.
نعم، فظلمه بقول خصمه.
Eh, sai danganta shi da zalunci da dangane da maganar da shi abokin magana ya faɗa, abokin husumarsa.
نعم، وقيل بل
Wani fassara an ce bal lamma khashiya ala nafsihi.
لما خشي على نفسه.
Shi da Dawudu da kanshi ne ya ji tsoro.
وظن من الفتنة.
Eh, bi babu su da sai
بما له الملك والدنيا.
Sai ya ji tsoro, ya gane cewa kamar akwai fitina irin abin da duniya ai an ba shi duniya da yawa, sai ya gane kada ma duniyar ta masa yawa, shi yasa Allah gafara.
نعم، وإلى نفي ما أضيف في الأخبار إلى داود.
Eh, zahaba Ahmad
نعم، ذهب أحمد بن نصر وأبو التمام.
Ahmad bin Nasr da Abu Tammam Su sun ɗauki wannan fahimta cewa sun kore